Midada kalimatihi. Waɗannan abubuwa guda hudun nan to za su rinjayi duka abubuwan da kika faɗa baki ɗaya. Kamar yadda muka sani, Sayyida Juwairiyatu bintul Haris matar manzan Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzan Allah ya fito daga وعن أبي سعيد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الباقيات الصالحات لا إله إلا الله وسبحان الله والله أكبر والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Haka Nasa'i ya fitar da shi, sune albaqiyatu salihatu wanda Allah subhanahu wa ta'ala ce: wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban. Haka waɗanda suka zamanto su ne suka fi lada a wajen Allah, to shine la ilaha illallah, subhanallahi, Allahu akbar, alhamdulillah, la haula wala quwwata illa billah. Waɗannan su ake cewa albaqiyatu salihat. Wa an Samurata bin Jundub قال: قال رسول الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع لا يضرك بأيهن بدأت: سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أخرجه مسلم. Samuratu bin Jundub radiyallahu anhu yana cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi soyuwar dukkanin zantuka a wajen Allah abubuwa guda huɗu ne, kuma ba zai cutar da kai ba da kowace ka fara. Wato su hudun ake buƙata, amma da wacce duk ka ga dama ka fara, to wannan ba zai cutar da kai ba, ba dole sai ka jeranta ba, kawai dai ka riƙa faɗan su. Shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Waɗannan su ne abin da ake nufi. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Abu Musa al-Ash'ari ya ce manzan Allah ya ce mun: ya Abdullahi ibn Qais, ya Abdullahi dan Qais, ala adulluka ala kanzin min kunuzil janna? Ba na nuna maka ba wata taska daga cikin taskokin aljanna? In gaya maka kowace ce taska daga cikin taskokin aljanna? Ita ce la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwa illa billah. Wannan taska ce ita daga cikin taskokin aljanna. Shi ma muttafaqun alaihi. Wa zada an-Nasa'i: wala malja'a min Allah illa ilaihi. Ba kuma wata mafaka daga Allah sai zuwa gare shi, shi Allah din. Wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da ake nunawa akan muhimmancin zikiri. Babu du'a, sai babi akan maganar addu'a. Ko addu'a, kamar yadda muka sani, ita addu'a wani abu ne wanda ake cewa, misali zaka iya cewa da autullaha ad'uhu, idan ka maka ka roƙe shi wani abu, ka yi kwaɗayin samun wani abu daga wajen Allah na alkhairi. Kuma kamar yadda muka sani, addu'a nau'i biyu ce: akwai addu'a ta roƙo, akwai addu'a ta ibada. Wannan abin da ake nufi din ta roƙon, ana magana akan cewa ita addu'a tana ɗaya daga cikin mafi ƙarfin sabubba wajen tunkuɗe maka ababen da baka so da kuma samun abin da kake so. Kuma ita kamar wani abokin gaba ne ta bala'i, ko da wani lokaci da shi take kokowa, take ture shi, tana kuma hana ma saukarsa, kuma tana ɗauke shi in ya sauka, tana sassauta shi in ya sauka, in ya tsananta ta sassauta shi, in ya sauka ta ɗauke shi, in bai sauka ba ta hana shi sauka. Duk addu'a tana yin haka. Shi yasa aka ce shine silahul mu'min, wato abun takobi ko kansakale ko a kayan fada na mumini. To dai ya zamanto tare da addu'a aka samu hudurul qalb, zuciya tana huduri, tana haɗuwa akan abun da ake so, kuma abun ya zama yayi daidaito ne da lokacin karɓar addu'a, kuma ya zama yayi daidaito ne da kaskantar da kai a zuciya da karaya da nuna kato daga dukkanin dabararka da ƙarfinka a gaban Ubangiji, da kaskantar da kai da miƙa wuya da fuskantar alƙibla, mutum ya zama yana kan tsarki, ya ɗaga hannuwansa zuwa ga Allah, ya fara da godiya ga Allah, ya yi kirari ga Allah, sannan ya biyunta da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa ya yi kamun kafa da wannan. Sannan kuma gabanin ya bijiro da bukatarsa ya fara gabatar da tuba da istighfari. Har ma suka ce in ma yana da wani abu na aikin da zai aikata na ƙara kusanci ga Allah, ko sadaka ko wani abu, to ya gabatar da shi a nan.
Sannan kuma ya yi naci a wajen wannan addu'ar tasa, sannan ya yi addu'a, addu'ar da take tattare da kwaɗayi da kuma jin tsoro, sannan ya yi kamun kafa zuwa ga Allah da sunayensa da kaɗaitar da shi, ya gabatar da sadaka gabansa, ya yi kamun kafa ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan addu'ar qat'an ba ta komawa, bayan da za a ƙyale ta. In ta haɗa waɗannan sharuɗan, dole sai an karɓe ta. Kuma sannan idan abin ya ƙara daidaito da cewa aka yi daidai da irin addu'ar da manzon Allah ya ce wannan addu'ar in an roki Allah da ita yana ansawa, har ma ta haɗa da sunayen Allah masu girma wanda duk hadisai sun zo da wannan. Yana ɗaya daga cikin abin da ke faruwa a kai. Amma abin da ya kamata mu lura da shi a cikin wannan abin shine addu'a tana iya yin jinkiri a bisa wanda ya yi roƙon, ba zai gan shi ɓaro-ɓaro ba. Na farko, ko dai ya zama saboda raunin da yake da shi a ransa shi, wato ya zamanto addu'ar ita kanta ba irin wacce Allah yake so ba ne. Kamar misali, ya dage da cewa yana addu'a, amma abin da yake so din Allah baya son sa, kuma sai ya zo yana nema a wajen Allah. Duk da kamar in na gaya mana cewa wanda ya fika addu'a akwai yiwuwar ya fika samun biyan buƙata, ko da niyyarsa ba ta da kyau. Amma saboda shi Allah subhanahu wataala sharaɗin da ya sa ɗin kawai in an kira ne, ujibu da'watad da'i idza da'ani, in ya kira kawai, in ya kira zai ansa. Ka gani, akwai inda ya ce ud'uni, kawai sai ce astajib lakum, inda za ku tambaye ni ka zan ansa, shikenan. Kamar yadda na ba mu misali da Iblis da ya roki Allah akan a jinkirtar da shi, kuma aka jinkirtar da shi din. To amma idan ya zamanto addu'a akwai ta'addanci a cikinta, ko kuma akwai raunin zuciya, ko kuma rashin fuskantowa zuwa ga Allah lokacin addu'a din, ko dai ya zamanto akwai wani abubuwa wanda yake hana amsuwar addu'a, kamar cin haramiya, kamar tsatsa ta zunubai akan zukata, kamar yadda gafala da sha'awa suna iya rinjaye akan mutum, ya zamanto ya kasa samun addu'arsa biyan buƙata. Kuma yana ɗaya daga cikin dalilan da suke sawa addu'a ta zama ta yi jinkiri ba a karɓa ba, mutum ya riƙa yin gaggawa na amsawar, har ya riƙa cewa ni na yi addu'ar, na yi addu'ar ma, amma har yanzu Allah bai amsa ba. To wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da yake sawa a jinkiri. Sannan malamai suka ce wai kuma bayan wannan ma akwai wani abu da akan samu ana yi, shine ɗan adam ne zai fara addu'a, wani suna ne daga sunayen Allah aka bashi, sai yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, yana ta yi, har yanzu buƙata bata biya ba. Sai ya ce to bari ya bari, sai ya nemo wani sunan daban kuma, ko wata addu'ar daban. Suka ba da misali, suka ce kamar mai ginan rijiya ne, yana ta tono, yana ta tono, yana ta tono, sai tarar da dutse, sai ce nan wajen ba ruwa, sai ya bari, sai ya kama wani waje, kuma zai fara daga zero point, kuma sai ya ci gaba da tono, ya ta tono, ya ta tono, kuma sai ya je sai kuma ya ga har yanzu bai ga ruwa ba, kuma sai ya bari. So saboda haka haka zai tafi da duka baki ɗaya. Gashi yana addu'a amma har yanzu ba a samu natija ba. To kullum yana gina rijiya, bai haƙuri ba akan haka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a Sahih Bukhari a wani hadisi, manzo Allah ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Ana amsa addu'a ga ɗaya daga cikin ku muddin bai yi gaggawa ba. Fa yaqul, sai ya ce da'autu falam yustajab li, na yi addu'a, na yi addu'a, amma ba amsa mun ba. To kai dai ka ci gaba da yi saboda ya ce ayi. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Kin yin addu'a din sabawa ne da Allah. Shi a wajen Allah duk ɗan adam idan kana roƙon sa yau, ka roƙe shi gobe, ka roƙe shi gobe, zaka zai kosa da kai. Amma shi Allah da ka daina addu'a to zai ce oh, wannan kenan ya wadatu da kansa kenan ko, to bari mu bashi mu ga ya zai yi. Haka ake cewa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa addu'a mu, ya gyara ayyukan mu kuma. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الدعاء هو العبادة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a ita ce ibada. Rawahu al-arba'a wa sahahu Tirmidhi wa lahu min hadisi Anas bi lafzi addu'a mukhul ibada. Ita addu'a shine ɓargo na ibada. Wa lahu min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu rafa'ahu laysa shay'un akrama 'ala Allah min ad-du'a.
Allah subhanahu wata'ala ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani abu wanda yafi girma ga Allah fiye da yin addu'a. Haka Ibn Hibban ya inganta shi shi ma. Kuma Allah subhanahu wata'ala, kamar yadda muka yi magana, ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Wa an Anas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam addu'a bayna al-adhan wal iqamati la yurad. Akhrajahu an-Nasa'i wa ghayruhu wa sahahu Ibn Hibban wa ghayruhu. Daga Anas dan Malik yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a, yin addu'a, bainal azani, tsakanin kiran sallah, wal iqamati, da tada iqama, la yuraddu, ba a maida shi. Idan mutum ya addu'a wannan tsakanin, to Allah yana ansawa. Kaga wannan dai ana nuna mana lokuta din kuma na karɓar addu'a din. Sannan yana daga cikin abubuwan da ake magana a wa an Salman radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inna rabbakum hayyun karimun yastahi aw yastahi min abdihi idha rafa'a yadayhi ilayhi an yaruddahuma sifra. Akhrajahu al-arba'a illa an-Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wannan hadisi na Salmanul Farisi radiyallahu anhu, ya ce Ubangijinku, inna rabbakum, Ubangijinku, hayyun, mai kunya ne, karimun, kuma karimi ne, yastahi min abdihi, yana jin kunya daga bawansa, idza rafa'a yadayhi, idan ya daga hannunsa yana addu'a, ilaihi, zuwa gare shi, an yaruddahuma sifran, ya dawo da waɗannan hannayen nasa suna zero, ba komai a ciki. Allah yana jin kunyar ya haka. Saboda haka kaga abin da ake buƙata dai ka roƙa. Shi yana daga cikin karamcinsa da tausayawarsa a bisa bawansa mai tambaya, kunya ma yake ji a ce gashi ka daga hannunka kana roƙon Allah kuma ya dawo da hannayen naka zero, ba komai a ciki, fanko. Baya yin haka saboda ƙarshe dai dole zai yi kyautar ma zai masa kenan, saboda baiwarsa da karamcinsa. Imamun Nawawi ya faɗa a cikin littafinsa Al'azkar, yana cewa matafiyar da aka zaɓa wanda a kanta ne faƙihai da masu hadisi da jamahir na malamai suke daga salaf da khalaf, cewa addu'a ana so a yi ta kamar yadda Allah ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Sai ce amma tana da wasu ladubba. Yace daga cikin ladubban addu'a wanda shine mafi ƙarfi a cikinsa shine nisantar haramiya a wajen cin abincinka da abun sawarka, tufafinka da abun shanka. Ana so ya zamanto a mutum ya nisanci aikin haramiya a wajen cin abincinsa da abun shansa da abun sakawarsa, tufafinsa. To idan ya zama bawa ya samu wannan abun, to ya samu mataki na irin wanda ake amsa addu'a a cikinsa. Daga cikinsu akwai ikhlasi ga Allah. Wannan kuma yana ɗaya daga cikin mafi girman ladubba na amsar addu'a, saboda ikhlasi a kansa dukkanin amsawar take kewayawa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ai mukhlisina lahu dina, masu tsarkakewa addini gare shi. Duk lokacin da mutum ya zama yana roƙon Allah amma kuma bai yi ikhlasi ba, to kaga ya bijiro kansa akan aki amsawa, saboda ba da gaske yake yi ba. Sai dai fa idan Allah ya yi baiwa gare shi, kuma wannan ba wanda ya isa ya hana, dan akwai waɗanda ma Allah yana ba su ba tare ma da san addu'ar ba, kawai haka haka kasansa ne, yanda ya ga dama kenan, rabo yayi. Daga cikin ladubban akwai alwala. Ana buƙatar mutum ya zama yana da cikakken tsarki, yana da alwala. Sannan akwai fuskantar alƙibla, shine mutum ya zama ya fuskanci alƙibla lokacin da yake yi. Sannan akwai kirari da yabo ga Allah, yana daga cikin ladubban addu'a, amsar addu'a. Akwai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin wannan akwai shimfiɗa hannaye da ɗaga su har su kai wajen kafaɗa idan ana addu'a ɗin. Sannan daga cikinsu akwai ƙasƙantar da kai da tsoron Allah da kuma nutsuwa da nuna mutum mabukaci ne zuwa ga Allah. Wannan yana ɗaya daga cikin mafi a darajar mukamai wanda mai addu'a zai kai, saboda shi wanda kake roƙo ɗin shine ubangijin halitta. To idan kana yin abun kana nuna wani tinƙaho ko kai isa da wani abu makamancin haka, to kaga Allah subhanahu wataala zai ce to ai wannan hada ma jayayya yake da ni a cikin ɗaya daga cikin abubuwan da bana so a taba mun.
Kamar yadda aka faɗa a hadisin kudusi, Allah ya ce: "Al'azmatu izari wal kibriya uridai, faman naza'ani wahidan minhuma qasamtuhu." Yace kaga wannan girman nan da kasaita kamar zani na ne, ita kuwa daraja da girma da fifiko shi kuma wannan mayafi na ne, wanda duk ya nemi ya ja mun ɗaya daga cikin su ya ce zai janye, to zan karya shi. Haka abin yake. Kuma Allah yana faɗa yana cewa: "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya." Kuna masu kaskantar da kai kuma kuna kaskantar da muryar ku, kuna nuna yi a ɓoye, ba dole sai ma an ɗaga ba. Daga cikinsu akwai ka roƙi Allah da sunayensa masu girma da kuma addu'o'in da aka samu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin Allah subhanahu wataala ce: "Walillahi al-asma'ul husna," sai ce: "Fad'uhu biha wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i." Ku raba kanku da waɗannan masu ilhadi a cikin sunayensa, amma sunayen Allah ga su kyawawa, ku roƙe shi da su. Sannan kuma ka yi itirafi da zunubi, ka ce: "Allah, ni mai laifi ne, Allah ka gafarta mun, kuma in ka gafarta mun ka amsa addu'ata." Sannan ana buƙatar daga cikin ladubban ya roƙi Allah da tsananin ƙudurin aniya da kwaɗayi da dagewa da kuma tsayawa tsayin daka akan wannan addu'ar da yake nema a ciki. Akwai abin da malamai suka ce yana da kyau a mutum ya riƙa specifying a cikin haka, kuma sannan ya riƙa roƙon Allah, dan an ce da Allah subhanahu wataala ce: "Walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i." Aka ce da kuma "Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin." Baya son yan ta'adda a cikin addu'a. Malamai sun yi maganganu da yawa akan ta'addanci a cikin addu'a. Suka ce daga ciki shine ka roki Allah abin da baya daga cikin imkaniyar dan adam, ba zai yiwu ba. Kamar yanzu ka ce ka shiga kalwa kana ta yi akan Allah Ubangiji ya fara yi maka wahayi ka zama annabi, to babu, ba zai yi ba wannan, dan ba zai ya dakatar da wannan abun, ba zai yi ba. Ko ka ce za ka yi ta addu'a yanda kalar jikinka ta canza daga yanayin yanda take, in baki ne kai ka ce: "Allah ka mai da ni fari, ni zama fari tas ya Allah." Kai ta addu'a akan wannan. Ka gani, kai gajere ne kana so kai tsawo, kai ta addu'a ka ce: "Allah Ubangiji ka sa ni tsayi." Kaga wannan duk ba abu ba ne wanda yake da wannan aka a ciki. Ko kai ta addu'a ka ce: "Allah Ubangiji ka sanar da ni ilimi," kuma baka neman ilimi. Ka gani, "Allah ka sa in hada tilawa," ko baka tafi tsangaya ba. Ya za idan kaga ina magana, to irin wannan yana nan. Sannan sai aka ce sai ka roki Allah wani abu wanda wannan abun yana iya yiwuwa amma mai nisa ne ƙwarai da gaske a wajenka. Kamar misalin da muke magana akai shine kamar kana nan wajen sai ka roki Allah, Allah ya sa a naɗa ka sarkin Yarbawa na can garinsu Ibadan, kai kuma ga ka a nan Katsina, kuma kai ba Bayarabe ba a nan din, a nan din kai ba Bayarabe ba ne, ka gane? Amma kuma kana addu'a can wajen a wani akai, ka zauna ka shiga addu'a, ka ɗauki adadi kana ta yi akan Allah ya naɗa ka sarkin Yarbawan Ibadan, kuma ga ka a Katsina kuma ba Bayarabe ba kai. So kaga irin wannan abun yana ta faruwa da irin wannan akai. Sannan sai wato takalluf a cikin addu'a, kamar yadda nake gaya mana, akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abdurrahman bin Abi Aufa, ya ji ɗansa yana addu'a yana cewa: "Allah, ina roƙonka ka sa ka bani gida a cikin aljanna, ka gina mun bene a aljanna fari tas daga ɓangaren dama na aljanna, ya an shiga gate ɗin daga dama, kuma gidan fari tas mai komai cikin safari." Sai ce: "Kai ɗana, ka roƙi Allah aljanna kawai, ka nemi tsari gare shi daga wuta. Idan ka shiga aljanna duk abin da kake so akwai. Allah ya ce: wa fiha ma tashtahihi al-anfusu wa talazzul a'yun. Cikin aljanna akwai abin da duk rai yake so, duk abin da ido yake jin daɗi in ya gani, to akwai shi aljanna. Kuma daɗin daɗawa, wa antum fiha khalidun, kuma za ku dawama a ciki ba ku fita ba." Shikenan. Saboda haka in ba a ma wannan abun yau ba, tunda kana nan har abada, ko ta rana zaka ga an maka shi. Amma dai duk abin da kake so aljanna akwai. To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan akwai halartowar zuciya da kuma kyautata fata ga Allah. Har akwai hadisi da yake nuna cewa ku roki Allah kuna masu sakankancewa da amsawa, saboda baya karɓar addu'a daga zuciyar da ya zama rafkananne. Kana daga cikin rafkana, kana wani abu akai, ko kana addu'a kana latsa waya. To yanzu kana magana da waye? Kana magana da Allah madaukin sarki. Idan da za a kawo ka gaban sarki, sai ka zo ka zauna, sarkin garin ka zo gabansa ka zauna a wajensa, amma ka ɗauki wayar ka kana ta latsa, kana ta latsa, kana tunanin cewa za ku zauna lafiya da mutanen fada? Aha, ba ka shi za a ba mutum.
In ko ba baka kashi ba, za a ce a wannan ba dan zaman nan wajen ba ne, a yi waje da shi. A to sai fadar Allah ita ce zaka je mata kana latsa-latse? To wannan yana ɗaya daga ciki. Sannan akwai maimaita addu'ar da naci a cikinta. Allah yana son a yi ta naci, shi haka yake so. Sannan kar mutum ya gaggawa, kar ya ce na yi addu'ar, na yi addu'ar ba a amsa ba, kamar yadda ya zo a sahihain daga hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil, ana amsa wa ɗayan ku muddin bai yi gaggawa ba. Ya qulu da'autu falam yustajab li, na yi addu'ar ba a amsa mun ba. Ba ruwanka, kai dai kai ta yi. Sai na gaba, ya riƙa duban lokuta masu tsarki da ake karɓar addu'a a cikinsa. Kamar yanzu kaga manzo Allah ya gaya mana wani ɗaya daga ciki, ya ce tsakanin kiran sallah da tada iqama, tsakiyar dare, bayan sallar asubahi, lokacin hudowar alfijir, a duk lokacin da ake kiran sallah kamar yadda muka yi magana a kai, da bayan an idar da sallah, bayan an aikata wani aiki na alkhairi, bayan an yi karatun Alkur'ani, bayan an yi salati ga Annabi, bayan an yi wata sadaka, bayan an yi sada zumunci, bayan abubuwa dai wanda bayan nan immediately da ka roki Allah, to sai Allah ya ansa. Sannan kuma ya kalli halaye waɗanda suke maɗaukaka da suke zuwa, kamar lokacin da mutum ya kai goshinsa ƙasa, saboda ya zo a hadisi manzo Allah ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Yace lokacin da bawa ya fi kusanci da mahaliccinsa shine sanda ya kai goshinsa ƙasa, saboda ita sujada ita ce kaɗai abu wanda ya tattaro dukkanin wasu sufofi na ƙasƙantar da kai da miƙa wuya da nuna cewa kai ba kowa ba ne. Fuskar ka, goshinka, hancinka, idanuwanka, bakinka, jikinka baki dai ka rankwafa ka kai goshin ƙasa. Ba wanda ake yi wa wannan in ba Allah ba. To kaga nan wajen sai kuma gashi ya faɗa, ya ce shi mai kunya ne, manzo Allah ya faɗi haka. To sai ya ji kunya sai ya baka. Da lokacin saukar ruwan sama, da zaran kaga an fara ruwa, to in ka ɗauki addu'a kana yi a lokacin, Allah yana ansa. Haka lokacin da aka yi sahu za a yi yaƙi, da lokacin da ake aikin haji, da lokacin tawafi, da lokacin sa'ayi, da lokacin da mutum ya tsaya jikin multazam, da lokacin da ya ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da lokacin da ya tsaya a Arafa, da a kwanan Muzdalifa, da daren ana so za a je Arfa, daren nan na Mina da manzon Allah yake ranar tarwiya, shi ma daren karɓar addu'a ne. Wunin Arfa baki ɗaya, daren da za a kwana a Muzdalifa, wajen tafiya abin da ya shafi jamrat, duk wannan guraren duk guraren karɓar addu'a ne. Kuma lokutan ma lokutan karɓar addu'a ne. Saboda ko da baka can, kai amfani da wannan damar a nan inda kake da baka je can din ba. Sannan daga nan wajen kuma ana so mutum ya zama ya roƙi Allah da harshe na ƙasƙantar da kai da buƙatuwa. Ka nuna kai mabuƙaci ne zuwa ga Allah. Allah bani da shi fa ka bani, in baka ban ba fa ba wanda zai ban ya Allah. Bani da wanda zan roƙa wajensa ya Allah sai kai, domin in ba kai na roƙa ba ba wanda zan roƙa. Duk wanda zan roƙa ba lalle in samu a wajensa ba. Kai kaɗai ne nake da tabbacin in na roƙe ka za ka bani. Shikenan Allah ya faɗa ai amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard. Waye yake amsa wa mabukaci in ya roƙe shi? Wa akwai wani? Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku ku zama khalifofin da kuka maye gurbi a ban ƙasa. A ilahum ma Allah, akwai wani Ubangiji ba Allah ba? Babu. Qalilan ma tadhakkarun. Shi saboda haka kaɗan ne daga cikin ku fa kuke yin wa'aztuwa. Sannan sai akwai lokutan da ya kamata a lura da su na karɓar addu'a. Daga ciki akwai Lailatul Qadri, akwai ranar Arfa, akwai watan Ramadan baki ɗaya, akwai daren Juma'a, akwai ranar Juma'a ɗin, akwai wannan sa'a ta Juma'a wacce aka ce ana karɓar addu'a a wajen. Malamai suka tattaru suka cakusa, aka cakusa, aka ce ita ce awa ta ƙarshe a wunin ranar Juma'a, wanda 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke zikirin Juma'a a wannan lokacin. Shine haka. Akwai tsakiyar dare wanda kamar yadda ya nuna akan Bukhari, a Tirmidhi ya ruwaya daga hadisin Abi Umama al-Bahili, aka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wace addu'a ce Allah ya fi ji ya fi ansa? Sai ce ajwaful aw jawful layl, sai ce tsakiyar dare, wa dubura salawat, da kuma bayan sallolin farilla. To kaga ma wannan lokacin shi ma lokacin karɓar addu'a ne.
An ce wannan bayan sallolin farillan tun daga tahiyar ƙarshe ake farawa har zuwa bayan sallama. Dan Allah subhanahu wataala ce fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Da zaran ka gama addu'a, to ka tsaya tsayin daka wajen yin addu'a in ka idar da sallah, ka nuna kana kwaɗayi na abin da Allah yake bayarwa, kai ma ka ce Allah ba ni, tunda bayarwar kake yi Allah. Sannan lokacin kiran sallah, shi ma Maliku ya riwaya a Muwatta da Abu Dawud daga hadisin Suhail bin Sa'ad, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ithnatani la taruddani. Yace a ithnatani, abubuwa guda biyu, la turaddani, ba a maido su. Addu'a inda nida, addu'a lokacin kiran sallah, wa indal ba'as, da kuma lokacin da aka zo za a yi karan batta na wajen yaƙi, yaƙin tafarki saboda Allah, hina yaltahimu ba'dhum ba'dan, lokacin da wani sashen su ya cakuɗe da wani sashe ana ta bugawa, a lokacin idan mutum ya addu'a Allah yana amsawa. Wa bainal adhani wal iqama, da kuma tsakanin kiran sallah da ta da iqama. Wa dubura salawatil maktubat, da kuma bayan salloli na farilla. Wa fis sujud, da kuma cikin sujada. Waɗannan abubuwan in aka harhaɗa su da ladubba na yanayi, da ladubba na lokaci, da ladubba na hai'a, da ladubba na ainihin lafuzzan da za a yi amfani da su, to in sun haɗu sai ka ga addu'a da wuya ya zamanto kuma bata amsa ba, bata amsu ba. Wasu malamai suna cewa duk lokacin da Allah ya baka dama na ka roƙe shi, to yayi niyyar amsa maka ne, saboda ai zuciyarka ba a hannunka take ba, ba kai ke yin tunanin ba. Ashe idan Allah ya sa ma tunanin bari ka roƙe shi, to yayi niyyar amsa maka ne. Inda ba dan haka ba zai sa ma tunanin ma ka roƙe shi ba, balantana har a zo matsayin da ya ce in dai kun roƙen ni zan amsa, to kai ka roƙa. Yawa, to wannan shine. وعن عمر رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. Kaga wannan ya zo a hadisi. Akhrajahu at-Tirmidhi wa lahu shawahidun minha hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma inda Abi Dawud, wa majmu'uhuma yaqtadi annahu hadithun hasan. Wannan hadisin ingantacce ne, mai kyau ne, hasan ne. Wanda shine yanzu zaka ga ana yi wata zahira da ake fama da ita, wai addu'ar ma a daga hannu haka ma ba a yi, sai kawai kaga an yi haka. In an shafa shi kenan, ko kuma in an daga hannu yayi haka, in aka gama sai ya haka. Wai shi a dole nan wajen shi, saboda tsabar dan bid'a ne shi. Eh, to kaga hadisi. Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya mika hannunsa zuwa ga ya addu'a, kaga wannan ya nuna cewa yana buɗe hannun kenan. Lam yaruddahuma, baya maida su haka kawai, hatta yamsaha bihi ma wajhahu, sai ya shafi fuskar sa da shi. Haka ne, haka Tirmidhi ya rawaice shi, kuma yana da wasu masu shaida gare shi. Daga ciki akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda yake wajen Abi Dawuda, ya ce in ka hada su baki yana nuni cewa wannan hadisin hasanun ne. Alhafi ya ce hadisin hasanun ne. A Imam Tirmidhi ya fitar da shi daga hadisin Umar bin Al-Khattab na kana Nabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan abun. Akwai a sunan na Abi Dawud an rawaice shi daga Abdullahi, a hadisin Abdullahi bin Abbas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irinsa. Yace to amma Annawawi ya ce a cikin isnadin kowane ɗaya daga cikin wannan isnadai guda biyu din akwai hadis, akwai mutumin da yake da'ifi ne. Akwai Al-Hafiz Abdul Haq yana cewa At-Tirmidhi ya faɗa a hadisin farko innahu hadisun sahihun, ya ce hadisi ne ingantacce. Yace saboda haka akwai wani riwayan da aka nuna wanda aka ce hadisun hasanun gharibun ne. Yace kuma shi a Annawawi yake cewa hadisi in an ce masa garibi ne, yana iya yiwa ya zama daga cikin nau'i nau'i na sahih shi ma, kuma yana da shawahid wanda idan aka haɗa su baki dai suna haɗa wani ɓangare da wani ɓangare. Kenan hadisin zai ƙara ƙarfi in an haɗa duka hanyoyinsa. Yace kuma daga cikin malamai akwai waɗanda suka zaɓi wannan ƙarfin nasa, suka ce ya yi ƙarfi lalle akan haka. Daga cikinsu akwai Ishaq, akwai Annawawi a ɗayan zantukansa, akwai Ibnu Hajar, akwai Almunawi, akwai As-San'ani, akwai Ash-Shawkani. Dukkaninsu sun ce ƙarfin hadisi ne, domin wannan yana nuni akan ingancinsa, hanyoyin da suka zo da shi da yawa ɗin.
Kenan wannan abin da kuma za mu ɗauka daga hadisin shine hadisin yana nuni akan shar'ancin shafa fuska da hannaye idan mutum ya gama addu'a, ya shafa a fuskarsa. Wannan cikinsa akwai fa'alu da cewa Allah Ubangiji yana amsa addu'a kenan. Kenan ya roƙa ya bayar, kuma na shafa na ce Allah na gode, kamar haka ne. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ke akwai. Kuma an ce idan kai haka ɗin kana haka, Allah yana sanya albarka a ciki. Da ka ɗauka ka shafa a fuskar ka, kaga ka shafa wa fuskar ka albarka kenan. Saboda haka yana da kyau a kula da haka. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة. Manzo Allah ya faɗa yana cewa mafi cancantar mutane da ni ranar alkiyama, wanda ya fi dacewa da ya zama yana tare da ni, wanda ya fi dacewa da ya zama ya same ni a ranar alkiyama, to wanda ya fi su yawan salati a gare ni. Idan dai mutum ya fi ka yawan salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to lalle kuma ya fi ka kusanci da annabi. Saboda haka ya kamata a kula da wannan. Haka at-Tirmidhi ya rawaice shi, Ibn Hibban kuma ya inganta shi. Kenan wannan hadisin yana ɗaya daga cikin a malamai ma suka ce, wato kamar ka ce aulan nasi bi shafa'ati yawmal qiyama, wanda ya fi mutane samun damar ceto na ranar alkiyama, ɗaya kenan. Kuma wa ahaqquhum bil qurbi minhu, wanda ya fi samun kusanci da manzan Allah a wannan, aksaruhum alaihi salatan fi duniya, wanda ya fi yawaita salati ga manzan Allah a nan duniya. Kuma ya zo a cikin fadalan salati ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nassoshi da yawa. Daga cikin Alqur'ani Allah ya ce: "Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Allahumma salli ala sayyidina. A sunnar annabi kuma ya zo a sahih a Sunan Tirmizi da Ibn Hibban daga hadisin Al-Husaini bin Ali radiyallahu anhum cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alai." Marowaci wanda aka ambace ni a wajensa bai yi salati gare ni ba. Akwai wani hadisin wannan wato kurewar rowa, mutum a ambaci salati a yi wa manzan Allah, a ambaci sunan manzan Allah bai yi salati a gare shi ba. Wannan sallallahu alaihi wasallam ɗin nan dai da in kun ce da an faɗi sunan annabi Muhammadu ku ce sallallahu alaihi wasallam, salati ne ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma wanda baya yi yana nuna shine mugun marowaci, wanda tsabar rowa ba shi annabi Muhammadu ma yake wa rowa, ko tsabar giggiwa da ganganci. Wannan yana ɗaya daga ciki. Ya zo a Sunan Tirmidhi da Ibn Hibban daga hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Rugima anfu rajulin zukirtu indahu falam yusalli alaihi." Yace hakika an dirmuza hancin wani mutum wanda aka ambace ni a wajensa bai yi salati gare ni ba. Kamar ka ce taɓewa ta tabbatu ga wanda aka ambaci sunan manzon Allah a gabansa bai yi salati gare shi ba. Shi yasa ko tilawar Alkur'ani ake yi, idan aka ce ai wannan akai, to in ka zo kai salati ga annabi. Ko sallah ake yi, in ka ce sallallahu alaihi wasallama, to ba abin da sallar ka ta yi. In kuma akwai inda aka ruwaito cewa sallah ta ɓaci in an yi wa annabi salati. Ana tilawar Alkur'ani, ana addu'a, ana karatun Alkur'ani, an ce Muhammadun Rasulullah, limami ya ce aka ce sallallahu alaihi wasallama, a zai ana munakasha akan sallar ta yi ko ba ta yi ba. To ku bata ta mu ga ta ina. Haka yake. Wato kenan mutum ya kaskanta, ya wofinta, ya zama banza, ya zama koma baya, wanda aka ambace ni a wajensa bai salati gare ni ba, shine roƙi ma amfani. Ya zo a sunan a Sahihu Muslim daga hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi biha ashra." Wanda ya mun salati ɗaya, Allah zai mun salati 10. Wannan yana nuna cewa daga cikin salati ga manzon Allah ne kadai zaka samu salatin da Allah zai yi gare ka. Akwai hadisin da Nasa'i ya fitar daga hadisin Abdullah bin Mas'udin, da Ibn Hibban shi ma ya fitar daga hadisin Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Inna lillahi mala'ikatan sayyahina yuballighuni an ummati salama." Allah yana da wasu mala'iku masu yawo a duniya, kawai su aikinsu su riƙa isar mun da saƙon wane ya ce assalamu alaika ya Rasulallah.
Wanda ya salati ko sallama gare ni, su ce wane dan wane ya yi salati ya yi sallama gare ka. Aikin su kenan. Kaji fa kenan wannan yana nuni akan cewa sallamar da al'ummarsa za ta yi gare shi ko daga nesa take, to Allah yana isar da shi gare shi kamar yadda yake isar da shi daga kusa. To amma kaga wannan ai ba za ka sa shi kuma a cikin hukuncin matattu ba. Shikenan ba wani abu. Ga wannan Allah ya aje wasu mala'iku musamman aikin su su isar da saƙon sallama gare shi. Kai kuma can wajen wannan yana ta magana akan cewa ai ya riga ya tafi. Ya za a haɗa wannan abun? Babu wata wannan shine. Sannan ya zo a cikin mu'jam na at-Tabarani daga hadisin Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yadda, yana cewa kullu du'ain mahjubun hatta yusalla ala Muhammadin. Kowace addu'a an yi mata shamaki tsakaninta da Allah har sai an yi salati ga annabin Allah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah yake karɓa. Duk addu'ar da zaka yi baka salati ga annabi ba, to tana nan a tsakiya tsakiya, ya ga dama ya karɓa, ya ga dama ya maido maka, amma an masa shamaki, an mata katanga. Wannan hadisin kuma ya zo marfu'i ma, kuma ya zo kuma mawqufi. Yace amma har shi kansa mawqufin yana da hukuncin raf'u, saboda wannan babu wani ijtihadi da mutum zai yi a nan wajen ya ce ai ko kaza ko kaza, la majala lil ijtihad fihi. A wannan wajen babu wani ijtihadin da mutum zai kawo, saboda haka mawqufi din ba shi ma hukumin raf'i ne da shi, saboda girman wannan matsayin. Akwai fa'idojin da ake samu ga salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin littafin sa Jala'ul Afham fi salatu wassalami ala khairil anam, ciki ya kawo wasu abubuwa da yawa masu tsada a cikin fa'ida na salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace na farko, bin umarnin Allah, saboda Allah ne ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi, to in kai salati gare shi ka bi umarnin Allah. Yace na biyu, za ka samu lada 10 daga duk salati guda ɗaya da kai ga Allah. Wannan gara basar ba yar kaɗan bace, in ka ƙara zai ƙara kenan fa. Wato wannan shine minimum, abin da duk ka ƙara zai ta ƙara ma 10 akan kowace ɗaya. Man salla alaihi salatan wahidatan sallallahu alaihi biya ashran, Allah zai masa 10 kenan. Idan kai 10 akan kowace 10 zai maka ne 100. Shi ne in kai ko guda ɗaya kai zai ba 10. To kaga in ka ƙara kuma zai ta ƙarawa, tunda abin da zai ce ba wai daga wannan an tsaya ba ne ai. Na uku, ana fatan karɓar addu'ar mutumin da ya salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin ya gabatar da addu'arsa. Kuma sannan addu'ar tasa kafin ya salati ga Annabi, Allah zai tsayar da addu'ar tsakanin sama da ƙasa dan an sa mata shamaki. Da ya yi salati ga Annabi shikenan kawai an yi mata stamp, an sake ta kawai shikenan ta tafi, an yi approving. Na huɗu, yana zama dalili na gafarar zunubai, kuma yana zama dalili na Allah ya isar wa mutum abin da ya zama ya dame shi. Shine kamar hadisin Ubay ibn Ka'ab da ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ina ya zan sanya salati gare ka, ina so in sanya maka 1/4. Yace auto yanda kaga dama, in ya ƙara, in ka ƙara kuma Allah zai ƙara maka, da za ka ƙara zai fi alkhairi gare ka. Yace zan mai da addu'a ta rabin ta baki ɗaya salati gare ka. Yace to yana da kyau, in ka ƙara Allah zai ƙara maka, da za ka ƙara zai fi alkhairi gare ka. Yace kai manzo Allah, zan sanya duk addu'a ta baki ɗaya ta koma salati gare ka ne. Sai ce idan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk. Yace in ku kai haka to za a tare maka a maka maganin duk abin da ya dame ka, kuma za a gafarta maka zunubanka. Abin da manzo Allah ya ce masa, idan tukfa hammak wa yughfaru laka dhanbuk, in ku kai haka to za a ma maganin duk abin da ya dame ka, kuma za a gafarta zunubanka. Duk abin da ya dame ka an ma maganinsa. To ni ka gaya min, idan ya zama duk abin da ya dame ka Allah ya ma maganinsa, me ya rage kuma? Me babu sauran buƙata fa kenan. Ka gani yanzu cikin mu kowa yana da bukatarsa. To wannan buƙatar taka da ta dame ka za a ma maganinta, kuma sannan ga wani abun kuma za a gafarta zunubanka. Kuma shi kuma da an gafarta zunubanka, to da kai addu'a sai Allah ya ansa, ka shiga halarar Allah. Duk abin da ya dame ka za a magance maka. Yace to ɗaya daga cikin Fadalan salati ga Annabi. Sannan na biyar, dalili na amsa addu'a, biyan buƙata. Na shida, tana daga cikin dalilai na tsarkakuwar mazauni, kuma wannan mazaunin ba zai zamanto asara ga waɗanda suka yi zaman ba har tashin alkiyama. Ai mun faɗa a hadisi a baya cewa duk wani mazaunin da aka zauna, babu wani mazaunin da za a zauna ba a yi zikirin Allah ba a yi salati ga Annabi ba, face sai ya zama hasara da nadama ga mutanen da suka yi wannan zaman ranar alkiyama. To idan kai salati ga Annabi, ka kuɓuta daga wannan matsalar. Sannan kuma yana iya zama dalili na dawwamuwar soyayyarsa ga manzon Allah da kuma ƙaruwarta. Idan kana son Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yawaita salati gare shi. Sannan na takwas shine sababi da dalili na shiriyar bawa da kuma rayuwar zuciyarsa. Zuciyar da ba ta ambatan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ba ta salati a gare shi, to zaka ga wannan zuciyar ta mutu, ta zama ƙeƙashashiya. Allah ya kiyaye mu. Sannan na tara shine wato bayarwa ga mafi ƙanƙantar abin da za ka iya bayarwa na daga haƙƙin manzan Allah. Ada'un li aqallil qalili min haqqihi alladhi lahu alaina. Shine ɗan kaɗan ɗin abin da za mu iya bayarwa na haƙƙin da manzan Allah yake da shi a kanmu. Salati gare shi. Mafi kankanta ai salati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce qul la as'alukum alaihi, Allah ya ce ka ce musu qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Yace ka ga musu bana neman ku bani lada na komai cikin abin da na zo muku da shi, amma dai ina son in dai za ku biya ni, to ku biya ni da soyayyar da za ku yi ga makusantana, waɗanda aka ce muku dangina ne, ƴan uwana, jini na, waye, ku nuna kuna son su. To kaga wannan ma salati ya fi shi saukin yi. Ai mana salati ya fi saukin yi. Za ka samu sharifi ka ai wallahi muna son ku, muna ƙaunar ku. A ka nuna mana malam, ka nuna kana so. Kawai kana so a baki, shikenan ya isa haka? A kowa ma za ka iya gaya wa haka ai. To amma salati ɗan kaɗan ɗin daga cikin wannan, kai ta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ka ba da wani kaɗan mafi ƙanƙanta daga cikin irin haƙƙin da Annabi yake da shi a kanka. Kuma wai har da hakan fa cewa kake Allah ya yi salatin, amma a hakan kai a baka lada, cewa kai Allah yi kuma sai rubuta kai kai. Wannan fadalar har iya har yaya? Ko akwai wani wanda ya kirkiri wani salati daban nasa wanda ba cewa yake Allah yi wa Annabi salati ba? To ka ce Allah yi salati, kuma Allah ya yi, kuma ya rubuta ma kai kai, kuma kai ma har ya ma yi maka kai ma salatin. Wannan gara ba sarba karama ba ce. Sai na 10 shine za ta kore wa bawa sunan marowaci saboda yana salati ga Annabi, kuma za ta tabbatar wa bawa sunan marowaci idan baya salati. Idan yana yi, to za ta kore masa. Kuma idan aka ce Allah yana salati ga mutum, kamar yadda Allah ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur. Salatin da Allah yake yi ga bawa shi ma nau'i biyu ne, akwai ammi, akwai khassi. Wato akwai wanda yake gamamme, akwai wanda yake keɓantacce. Gamammen shine salatin da yake yi ga bayinsa, kamar yadda ya ce huwa allazi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Amma keɓantaccen shine salatin da yake yi wa annabawansa da manzanninsa. Amma malamai sun yi saɓani a cikin cewa ya ma'anan salati ga Allah, salatin Allah yake akan bayinsa. Wasu suka ce rahamarsa ita ce, wannan shi ne abin da aka sani mafi yawa ga malamai. Wasu suka ce gafararsa, da rahama da gafara duk abu ɗaya ne. Sai na uku aka ce ma'anan salatin Allah ga bayinsa shine ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kirari gare shi, kulawa da shi, ɗaukaka darajarsa da martabarsa. Wannan abun Allah Ubangiji zai iya yi wa bawa sakamako mai kyau da shi saboda ya yi wa Annabi wannan salatin. Allah Ubangiji ya sa muna daga cikin masu yawaita salati da taslimi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.